Ƙungiyar Gafai Charitable Foundation a ƙarƙashin jagorancin Alhaji Musa Yusuf Gafai ya ba da tallafin magunguna kyauta ga ƙananan asibitoci 12 da ke cikin ƙaramar hukumar jihar Katsina. Kimanin mutane 4,200 ne za su amfana da tallafin da ke cikin ƙoƙon jihar Katsina.
Wannan magani da muka bada ba na siyasa ba ne ba. Kuma wannan taro da muke yi ba taron siyasa ba ne ba. Taro ne na a taimaki al'ummar ƙaramar hukumar Katsina. Kuma ina kira da masu hannu da shuni, 'yan uwana waɗanda Allah Subhanahu wata'ala ya hore mawa, da su diba halin da al'umma suke ciki, mu taimaki al'ummar mu da abin da Allah Subhanahu wata'ala ya hore mana. Mabukata mu taimake su a lokacin da suke neman taimako, mu taimake mu a lokacin da suke so a taimake mu a kowane ɓangare. Insha Allah za mu samu sauƙin raɗaɗin da muke ciki na rayuwa.
A yayin da yake gabatar da bada tallafin ga shugaban ƙaramar hukumar lafiya ta Katsina, Musa Yusuf Gafai, ya ce ya bada wannan tallafi don Allah ba don wata manufa ta siyasa ba. Ga ma abin da yake cewa.
Wannan foundation ta mai suna Gafai Charitable Foundation ta shahara a kan ta taimaki al'umma a kowane ɓangare. Daga cikin ɓangarori akwai ba da jari, akwai ba da tallafi ga masu koyon sana'a, akwai taimakon al'umma da abinci. Su kansu waɗanda suka riga mu gidan gaskiya, wato waɗanda suka rasu, mukan je mu diba makabartunsu wajen kwanansu domin mu je mu ƙara gyara shi da sunan cewa ƙila ko ba daɗe ko bai jima mu nan ne makwancin mu. Wannan yana daga cikin aikace-aikace wannan ƙungiya tamu. Bisa ci gabanmu da shirye-shiryen da muka yi a wannan foundation tamu, ga cewa to ya kamata mu diba ɓangaren lafiya. Da yadda muke so mu ba mutane jari, in babu lafiya jarin ba zai karko ba. Da yadda muke so mu ba mutane abincin, ka ba da abincin ba lafiya, abincin ba zai shiga ba. So wannan tunani namu yanzu ya karkata kan cewa a diba marasa lafiya domin mu kawo ɗauki, mu ba da gudunmuwa a wannan local government tamu ta Katsina, wanda yau insha Allah za mu kaddamar da programs na raba magani a kowace ward da ke Katsina Local Government, wadda za mu ba mutum 350 forms, wanda a Katsina Local Government insha Allah za mu ba mutum 4,200 forms da magunguna domin su je su amfana da shi idan lalura haka ta kama insha Allah. Wannan magani da muka bada, mun bada shi ne daga cikin dukiyar da Allah Subhanahu wata'ala ya bani, daga cikin dukiyar da muke samu ta riba a ɓangaren kasuwancin mu, muka ware kuɗi muka ce bari mu diba marasa lafiya domin mu taimaka musu. Ina roƙon waɗanda za su amfana da wannan tallafi da waɗanda za su jagoranci wannan ba da magunguna, kamar yadda ɗan uwa ya magana, da mu ji tsoron Allah. Confidence da muke da shi shine mu fara hannunta wannan abubuwa gare ku. Yau sai aka ce mun fara da ku cewa mun ɗauko wannan magunguna mun ba wasu, sai kasance maganin nan ba ya tafi hannun da bai dace ba, to mu ba za mu ƙara samun ƙwarin gwiwa ba domin mu ci gaba da wannan abubuwan na alkhairi. Daga cikin shirye-shiryenmu da muka sa gaba yanzu, wannan magani da za mu bada na mutum 4,200 a Katsina Local Government shine batch A. Akwai batch B, akwai batch C. Batch B shine wanda za mu diba tare da haɗin gwiwa, wato partnership mu da Primary Health Care ta Katsina Local Government, mu dinga samun report na marasa lafiya ko kuma waɗanda gashi an sai musu maganin amma bai da alaka da irin waɗannan magungunan da muka saya, kuma ana neman wanda zai sai maganin nan. Insha Allah, mai girma darakta, za mu partnership da ku, za mu samu abin da za mu iya sa gudunmuwa da jarinmu domin mu kaddamar, mu tabbatar da cewa an taimaki waɗannan al'umma. Batch C shine wanda za mu yi marasa lafiya waɗanda an yi masu operation ko za a yi masu operation, maybe abin da suke nema ba su da halin da za su biya kuɗin maganin da aka yi masa operation ko kuma su kansu kuɗin da za a yi masa operation din. Insha Allah, wannan foundation ta mai suna Gafai Charitable Foundation za mu yi partnership da Katsina Local Government Primary Health Care, domin mu tabbatar da cewa ana taimakon al'umma gwargwadon abin da ya sauke in Allah yadda.
Daga nan ne sai shugaban hukumar lafiya a matakin farko na ƙaramar hukumar jihar Katsina, Alhaji Babangida Sha'ibu, ya yi godiya ga Alhaji Musa Gafai.
Hakika in muna samun masu hali irin waɗannan bayan Allah suna ɗauko dukiyarsu suna zuba ta harkar da za su taimaki lahiya, to akalla magana da ake a primary health care na ragowar mace-macen mata masu ciki da cututtuka masu kisa ƙananan yara, za a samu ragowa wadda kawai analysis shi zai iya tabbatar da abin da, amma tabbaci hakika za a samu ragowa.
To me a shawararka ko kuma kira ga ma'aikatan ku domin hallanta wannan abun?
Ba wata shawara wadda ta wuce a ji tsoron Allah, tunda dai dukiya ce mutum ya ɗauko ya kawo don ya taimaki mutane, to zai yi farin ciki ya ga cewa abin da ya kawo an aiwatar da shi, an aika da saƙon inda ya dace. Amma in ya dawo ya ga cewa ba yanda da kai ya aike ka baka kai ba, ai kaga zai ji ba daɗi. To magana ce ta aji tsoron Allah, saboda duk abin ba magana da za ta wuce wadda za ka gaya mutane sai dai kai mutum wa'azi.
To a nan menene kiran ka ga masu hannu da shuni?
To ina kira ga sauran mutane da su yi koyi da abin da wannan bawan Allah ya yi tare da gaske, tunda ka ga ba tambayar shi aka yi ba, zuwa aka kawai muna zanne sai gashi ya rungumo duke shi. Ashe dama tuni akwai wannan organization din suna taimakon mutane. So kuma yau sai ya hango harkar lahiya wadda ta hita kowace harka buƙatar taimako. Mun ji labarin cewa yana yin abin wuri-wuri, amma dai yin shi a harkar lahiya ya yi tasiri ga rayuwar mutane hakika, saboda kai ka san yadda ake ciki, in cuta da ruwan ciki ake jiran na rijiya, lahiya o jiki, in ba lahiya ba wani abin da za a yi. To tun ko aka taimaki lahiyar mutane, ai sannan za su zabura su yi abin da ya kamata. Shawara da ya riƙe ya wuta ya yi ta yi, kai ya ja da ba, saboda in kana aikin alheri shaidan zai shigo ya riƙa jefa ma wasu wasi. Saboda kai kuma sai ka yaƙe shi ta wani ɓangare, ka cije kai ta idan wannan abin ba zai gani kamtun nan, amma kuma magana a sakai ai ka san tana wurin Allah.
Alhaji Mustapha Abdullahi, ɗaya daga cikin shugabannin asibitocin da suka amfana tallafin, ya fara da cewa.
Na wannan asibitoci na ƙaramar hukumar Katsina, muna miƙa godiyanmu ga wannan bawan Allah wanda ya so sa dukiyar shi ya sa mu taimaka ma al'umma. Muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka maka da gidan aljanna Firdaus. Mu kuma muna kira da ma'aikatan 'yan uwana, wannan amana da aka miƙa mana, mu yi ƙoƙari mu isar da ita inda ya dace. Wallahi Allah zai tambaye mu, kuma sai ya tambaye mu. Idan muka miƙa musu wannan amana muka ba su, mun fita. Muna roƙon Ubangiji Subhanahu wa Ta'ala ya saka mashi da alheri. Kuma kamar yadda mataimakin darakta na Katsina Local Government ya bayani, to shi ma bayanin shi mai sosawa ne. Muna roƙon Ubangiji Allah Subhanahu wa Ta'ala ya saka masa da alherinsa, amin.
Ya kuma gode ma Dr. Musa Yusuf Gafai akan yadda ya kawo musu tallafin a lokacin da suke buƙatar shi.